Labaran duniya daga tashar Nasibi Multimedia.
Gwamnatin tarayya ta ce za ta taimaka wa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf domin ya yi tazarce a zaɓen shekara ta 2027. Wasu daga cikin malaman Najeriya sun yi kira ga 'yan kasuwa da su guji ƙara farashi a cikin watan azumi. Mai martaba Sarkin Musulmi Alhaji Abubakar Sa'ad na uku ya umarci ɗaukacin musulmi da su fara duban watan azumi daga yau Talata. Daga ƙetare za ku ji cewa hukumar shirya 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila za ta bai wa 'yan wasa damar buɗe baki a watan Ramadana. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna farin cikin haɗuwa da ku a cikin shirin labaran duniya na tashar Nasibi Multimedia, wacce ke watsa shirye-shiryenta a kafofin intanet, YouTube channel, Facebook da ma TikTok, duk da sunan Nasibi Multimedia. Yau Talata 17 ga watan Fabrairu na shekara ta 2026, wanda ya zo ɗaya da 29 ga watan Sha'aban na shekara ta 1447 bayan hijira. Sai ku daidaita domin jin cikakkun labaran tare da ni Sabi'u Abdullahi Adam Rano. Masu kallo da sauraro, fatan za ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu ta Nasibi Multimedia domin jin managartan shirye-shirye da suka hada da labaran duniya da shirin wasan ƙwallon ƙafa da ma shirin zauren tattaunawa.